To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu mun karɓi bakuncin ɗan siyasa kuma mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wato Sabo Imam Gashuwa, wanda za mu iya cewa ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To, a Sabo Imam Gashuwa, barka da shigowa cikin wannan.
To, assalamu alaikum, Malam Umar.
To, wa alaikum salam. To, alhamdulillah. Barka da shigowa. Bari mu fara kallon, duk da dai ka dan kwana biyu gaskiya baka shigo.
Gaskiya ne.
Wannan gida ba, ya kamata mu yi maka barka da sabuwar shekara tukun ta 2022.
Da alkhairi da nasara.
To, Allahumma
Allah kuma ya haɗa mu da alherin da yake cikin da sharrin da yake.
ta. To, Allahumma Allahumma amin. Gashuwa, mu fara kallon wannan mataki da rundunar tsaro ta yankin Yarbawa Amotekun ta ɗauka na dawo da 'yan arewa har 114 gida daga jihar Ondo kaɗai. Watakila idan aka fara haka kamar yadda muke gani irin wannan guguwa, za a ga kusan za a yi ta tsince kuma 'yan arewa a waɗannan jihohi guda shida na yankin Yarbawa zuwa arewa. Me wannan yake alamtawa a musamman irin wannan lokaci?
To, hakikanin gaskiya, duk wanda ya san zamantakewar mu da abokan zaman mu na kudu, musamman mutanen jihohin wato South West, wato Yarabawa, South East, ƙasashen Iyamurai Ibo, da South South, ƙasashen ƙananan ƙabilun Niger Delta, kowa ya san yadda mu 'yan arewa muke zaune da su zuciya ɗaya kuma da kyakkyawar mu'amala, saboda addininmu da al'adarmu ta ba mu damar cewa kai mai zalunci kuma kar mu bari mu yi kuma dan adam yana da daraja irin tashi. To, gaskiya mu mun fi su adalcin zamantakewa, domin in ka duba duk harkar tattalin arziki da harkar ilimin boko da ilimin zamani da ilimin sana'a, to kusan mutanen kudu sun fi 'yan arewa ƙwazo da kuma taimakawa junansu. To, mafiya yawan a shekarun da muka taso, 80s zuwa 90s, har zuwan wannan mulkin na farar hula, za duk sana'u masu tsada a arewa mutanen kudu ne suke. Su Yaraba dai an kai buɗe irin harkar ta private schools, za ga mafiya yawan mutanen Yarabawa ne. In ka je kuma a jami'o'inmu na jihohi da na tarayya, majority saboda bunƙasa karatun boko da kuma aiki ya ɗan yi wahala a gurinsu. In ka je jami'a Ahmadu Bello, za ka je ka ga mutanen kudu da yawa suna lecturing da manyan jami'o'inmu na Sokoto, na Kano.
Suna ma shugabancin ma department, tsangayun karatu, ba ma wai
lecturing. Yawa, tsangayin karatu duk su ne. To, in ka zo kuma harkar sana'a, duk plumber da faralbita da electronics za ka ga Yarabawa ne suke yi a In ka zo kuma harkar magani, dama spare part, hotels, da harkar sai da barasa, su kuma harkar Inyamurai ce, da gina hotel da housing estate.
Ga harkar magani.
Ko a nan Abuja mafi housing estate duk na mutanen kudu ne. To, na Delta ne ma kusan su bisu damu da sana'a ba, sai dai aikin gwamnati ko a yi siyasa ko a yi harkar Yawa, bankarin su gama ci ma zaune ne.
Su ba suna da mai ba.
Amma gaskiya da Yarabawa da Inyamurai, adalcin da mutanen arewa muke musu, gaskiya su ba sa mana. Kuma wannan ƙalubale ne a gurinmu, shugabannin siyasa da shugabannin addini da shugabannin gargajiya na arewa, su yi ƙoƙari a su haɗa kan mutanen arewa, ta samu zaman lafiya, a bunƙasa harkar noma da kiwo da sana'a kuma sana'o'in hannu.
To amma Gashuwa, hamzari ba gudu ba, wani lokaci mutanen namu fa idan suka tafi kudancin Najeriya nan, ba irin yanzu waɗannan sana'o'in mutanen kudu da kake lissafi a arewa fa suke ba. Sai ka je ka samu mutum ya watsar da kansa a can, yana shushaina, yana yankan kumba.
ko yana Jarin bola ko yana
Yawa, wanda a nan ma zai ci abinci da fiye da wannan kuɗaɗen da yake samu, amma sai ya bar iyalinsa a nan ya watsar da kowa ya tafi. Waɗannan ba ma gara a dawo man da su ɗin ba?
To, haka ne, amma ba haka, amma dokar ƙasa, maganar gaskiya, duk ɗan ƙasa ya je ya yi aiki a ko'ina, in dai ba abubuwan da yake ya saba doka ba, ko ya shiga harkar sata ko sai da kayan maye ko wani abu.
Ta ba dama,
Zahirin gaskiya, mutanen da suke tafiya ne ba na zargin su, domin arewa ne ba abin yi. Mafi yawan mutanen ƙauye in aka yi noma wata 3 nan ko 4, to kuma ba abin yi, zaman bishiya ake.
Ba abin yi.
To dole ka tafi kudu ka je ka nemi kuɗi. Ko al'adar mutane a garin ku baka iya sana'ar kaskanci.
Domin an san ka, an san kai waye.
Gaskiya ne, amma in ka tafi nesa
Amma in ka je can sai ka sa tirikota ka saje, kuma kai ta abin da kake, ka ringa dan aikowa ko dan acaba. Ya za a yanzu mutumin da aka ce magidanci ne, yana da iyali a gida, kusan kuma shekarunsa sun haura 40, ba kowa zai yi ko acaɓa ba, ko jari bola, ko wani sana'ar leburanci na kaskanci, ebe ba haya, ebe kwatami, ebe waye. To amma kagan a kudu ne ya tafi, kusan ba wanda ya san shi, kuma zai shiga cikin rubi ya bata ya nema.
Rufin asiri ko? ɓace,
Ko a nan ɗin yanzu zaka gani ai sometime yanzu misali duk masu yin sana'a kaskanci a Abuja ai kusan yan arewa ne, amma ba mazauna nan ba. Domin ka zo nan ba wanda ya san ka, kuma al'adar mutanen gurin wannan sana'un ba yawwa a sai da an abubuwa wanda ba bai kai ya kawo ba.
Kai ta tura baro da abubuwa haka ba wanda
To maganar gaskiya, ƙalubale ne a gurin shugabanninmu da attajiranmu su buɗe kamfanoni da abubuwan da su nema mutane ayyukan yi, don gwamnatoci ba su iya ɗaukan ɗawainiyar mutane ba. Domin idan abin ya ci gaba, to mu ma kuma zaka ga mutanen mu suna ramawa cewa suna koran mutanen su. To daga nan kuma maganar unity an samu matsala. Wani na cikin abin da sa ni nake la'antar yin yan sandan jihohi yanzu. Wannan yan vigilante ne kusan su suke iya wulaƙanta mutane, kuma da yan gwamnatocin su, shugabannin su na al'umma suke yi.
Lallai su ne.
To a lokacin kuma aka ce doka ce ta ba su dama, suna da full power kamar yadda Nigerian Police suke da shi, kuma suna ƙarƙashin jiha na farko da A siyasa za su ga yanzu dai kana jin tsohon gwamna da sabon gwamna a Osun ana kashe-kashe.
Suke da shi. Kai baka goyon bayan wannan? Na jiha,
To yanzu a ce misali shi wannan tsohon gwamnan yana tare da gwamnatin Asiwaju, gwamnatin APC ta ba shi appointment wani minista ko wani abu, yana da ƙarfi. Shi ko gwamna ce shi ma da ɗan sandan sa na jiha. To kaga haɗuwa za a yi a yaƙi juna. Wannan police ne na jiha, wannan police ne na tarayya, yana da motar aiki da bindigogi, kuma yana da kariya ta shari'a don constitution ya ba shi dama, shi ba da federal ya ba shi. To kaga gaba ki ɗaya a junan su ci kansu, kuma talaka za su rabu biyu: magoya bayan gwamna suna tare da 'yan sandan jiha, magoya bayan federal government suna tare da.
To amma yanzu Gashuwa, mu shiga cikin rigimar jihar Osun ɗin. Wannan jiha ta yi kaurin suna gaskiya tun bayan da kusan ma dai karɓe-karɓe ake ma wannan PDP ta kwaci mulki, APC ta zo ta ƙwace, APC ta ƙwace, PDP ta ƙwace, haka haka suke ta yi. To kuma dabar tasu ta kai har da bindigogi, 'yan daba, saɓani yadda muke gani a arewa, har an kashe tsohon shugaban ƙaramar hukuma da wajen mutum shida. A wannan ana kuma kallon waɗannan shugabannin kamar yadda kace tsohon gwamna da sabon gwamna, ba yadda za a yi a kira su ga sulhu ko su fuskanci cewa su fahimci annabi ya faku, gyara ya kamata su yi a matsayinsu, ba barna ba.
To tsarin shugabancin siyasan ne, tunda Najeriya ƙasa ce ba abin doka da oda, kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da masalin siyasarsa shi kamar yana goyon bayan irin wannan al'amari na inda kana tare da shi, diyar za a murɗa ko da tsiya ko da tsiya tsiya a yi mulki. Wannan ko bai dace ya zama haka ba. Ai an gani ne wannan tsarin demokuraɗiyya kofi ɗin su muka daga America. Ka duba gabar da hamayya da aka tsakanin Joe Biden nan da Trump, kamar a yi dambe. Amma kaga da aka zo layin mulki aka tabbatar Trump ya ci mulki, duk da mafiya manyan mutanen ƙasar ba sa tare da shi, amma talaka sun ce zaɓin su ne. Haka yi.
Shi ma da shi da mataimakiyar tasa duk sun zo taron rantsar da
Yawa suka yadda da zaɓin al'umma ne aka yi wuce gurin. To amma kaga a Najeriya ga dai kaga a haka ana ganin su kamar kabilar Yarba kabila da suke da haɗin kai da son junansu, kamar amma kan buƙata ta ƙashin kansu sun ajiye Yarbancin suna cin kansu. To kuma ya ce yanzu rigima ce tsakanin wata kabila ba su ba To kaga abin da sai ya fi haka ƙarfi.
Da tasu.
Saboda haka muna kira da shugabanni, musamman shugabannin tsaro, shi na Security Advisor Malam Nuhu Ribadu da shugaban hukumar leƙen asiri na DSS da NIA da DIA da 'yan sanda da kowa, su shiga cikin wannan tsari, su cire siyasa a harkar tsaro. Ya zamanto harkar tsaro harka ce ba ta siyasa ba, harka ce ta duk ɗan ƙasa a nema masa lafiya, kuma duk ɗan ƙasa ya bi doka, ko ɗan siyasa ne ko mai rawanin gargajiya ne ko ɗan kasuwa ne ko talaka ne, a samu daidaito na duk wanda ya keta doka, doka ta gan shi. To amma yanzu ka kula a harkar tsaro, maganar gaskiya, kan mai kanmu siyasa ta shiga. Duk ta'asar da kai kana da goyon bayan gwamnatin tarayya, ka sha. In a jiha ne kuma, duk ta'asar da kai kana da goyon bayan gwamna, Za a shiga a gyaggyara ka, ko kace mutum kai aka kama ka hannun jami'an tsaro, za a je a shiga a fita a gyaggyara, ba ta yana da case na taɓin hankali ko yana da a gyaggyara dai a ƙwace ka, domin me? Domin kana kare musu interest ɗinsu.
To amma me yasa idan abu ya shafi arewa ne hukumomi suke ɗaukar doka nan da nan? Kamar in zan tuna ma, a jihar Kano an yi irin wannan, wadda wasu kwamishinoni ko wasu masu riƙe da mukamai suka fito suka yi barazana ga cewa in an ƙwace wannan gwamnati ta APC, ta NNPP a jihar Kano, to kaza kaza. Suka yi barazana, ba ma wai sun yi aika-aika ba ne, amma nan da nan aka yi ta surutu, IG na police da waye. Amma a kudanci za ka ga ana ta irin waɗannan kashe-kashen ne tsaba, amma sai ka ga ba a kama kowa ba.
To, a hakikanin gaskiya, al'adar su dama a siyasar su kashe-kashe ba komai ba ne akan ranar biyan buƙata, ya zama al'adar su. To kuma Allah bai kawo shugaba jajirtacce wanda zai bi rantsuwarsa da ya yi ba sani ba sabo a harkar siyasa su ko harkar shugabancin su ba. Mafiya shugabannin su mutane ne akan buƙatar su, komai zaka iya yi, kai dai goal din da kake so ka ɗauka, ka ɗauka sa aljihunka. Wannan kuma Najeriya ta tafi haka. Najeriya to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ga yanzu faɗan da ake da Sudan ɗin nan da su Congo, mutane ne kabilar su ɗaya, addinin su ɗaya, su ɗaya, kan buƙata ta mulki ko buƙatar mulkin nan buƙatar kashin kai ne. Kowa ya sani yanzu a Sudan ɗin nan da Janar Hamdan Dagalo ɗin da shi wannan shugaban kasan, duk faɗan ƙarya suke, faɗan son zuciya ne. Kowa shugabanci yake so ya karɓa, yana manin ɗin zinare na dukiyar ƙasa, yana zuwa yana sauwa a Dubai, yana zuba aljihunsa. To mu ba Najeriya wannan hanya muka ɗauka. Saka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, su dawo bisa kan hanya. Shugabancin nan idan baka samu zaman lafiya da goyon bayan al'umma ba, to kuma me zaka shugabanta?
Gaskiya babu.
Zaka gudu da kafar ka nema, domin fitina za ta cinye talaka, kai ma ta cin maka. Nawa aka gwamnoni da shugaban ƙananan hukumomi ba sa iya zama a jihohinsu saboda insecurity jihohin. Ko a arewa an soma, kowa ya gani lokacin Boko Haram a Borno, kowa ya gani Katsina da Zamfara da wani sashi na Kaduna da Niger, convoy din gwamna ma za a iya kai masa hari aka kashe mutane.
Na shugaban kasa ma.
Ko convoy din shugaban kasa ma, Buhari, wata an taba kai masa hari, an so a kashe wasu mutane a wannan convoy din. To da a kai gwamna hari, a kai shugaban kasa hari, to kaga mu talaka kenan.
Kowa sai
kowa ma sai shirya kenan. Da domin kuma aka ce kowa talaka ya kare kansa, kowa riƙe bindiga, to fa kenan ƙasar mu ta zama Colombia ko ta zama Iraki ko Yemen.
Allah ya sauwaka.
Muna fata Allah ya kiyaye shugabanni, wannan nauyin su ne su sauke nauyin da yake kansu na wajen su daidaita duk ɗan ƙasa ya zama yana da kariya ta tsaronsa da lafiyarsa da dukiyarsa. Idan ko ba su yi wannan, to Allah zai tambaye su. Domin shugabancin nan da ake yi, bayan mu mutu Allah zai tambaye mu duk shugabancin iyalanmu ma da muka baranta, shugabanci na al'umma da Allah ya ba su amanar rayukan mutane da dukiyarsu da hankalinsu, dole ne su kiyaye. Muna fata Allah ya sa su ji tsoron Allah, nauyin da yake kansu su sauke.
Amin.
Wannan ne.
Mu je ga maganar ababen hawa da ake ta sa'insa da hukumar nan ta VIO, musamman a nan birnin tarayya Abuja. Kotu a kwanakin baya ta yi doka, ta ce ta tsame hannun VIO da kada su riƙa kama masu motoci, illa iyaka in akwai wani laifi za ka rubuta ne ka bi hanyoyin da za a bi a gayyato shi direban ya zo a kalli matsaloli ko dokokin da ya take. Amma sai ka ga ana ta bin masu ababen hawa a guje, kuma haka na haddasa haɗura a cikin gari. Da wannan lissafi ne kotu ta dakatar, amma jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa su VIO ɗin fa sun dawo, kuma muna ma kallon su, mu ma muna ganin su akan tituna suna ta operation. Kai ya kake ganin wannan? An ce wai Wike ne ya ɗaukaka ƙara, bai yarda da hukuncin kotun ba, amma za a jira ne har sai an gama shari'ar, koko daga ɗaukaka ƙara kawai kuma sai su ci gaba da a aikace aikacensu?
To, hakikanin gaskiya, ka san Najeriya yadda take, in kana kan mulki kai kafa ƙarfin doka da oda. Amma bai dace in kotu ta ba da umarni ba ce ana saba mata, ko musamman umarnin da kotun take tausaya al'umma domin ana rasa rayukansu da lafiyarsu. To amma hakikanin gaskiya, harkar Najeriya tun da ƙasa ce wacce saki barkatai, kowa abin da ya ga dama, su shugabannin suna abin da suke so, mu ma kuma ga magarin yan talakawa mafi yawan abin da muke so muke yi. Yanzu muna tahowa da direban da ya kawo ni Uber na hau, yake cewa matsalolin tuƙi. Nake cewa na je Dubai na yi hatsarin mota, aka min gyara min hannu, sai na dan tsaya kwana 3 zuwa 4 a Dubai. To dukkan tun da na je suka ga hannu amin plastic a rataye mishi a wuya, sai su ce me ya same ni?
Sai na ce musu hatsarin mota ne. Sai su ce min, "A Dubai kai hatsarin mota?" Ce, "A Najeriya." Sai su ce min, "Wonderful, no car accident in Dubai."
No car accident.
Eh, sai kai ba hatsarin mota a Dubai. Na ɗauka wasa yake. Na ɗaya ya faɗa, washe gari na biyu ya faɗa, no different time, kuma mutane daban-daban. Nace da gaske ne.
Wato saboda tsantsan
bin doka, a shekara za ka yi shekara baka yi hatsarin mota ko ɗaya ba, ko kuma ɗaya ne ko biyu, ko sun fi yawan motoci. Kusan ɗan ƙasar kamar kowa ma na da abin hawa. To kaga bin doka ne ya kawo. To gaskiya Najeriya, wannan masifa da ta same mu ta ba abin doka da oda da shugabanni da gama garin mutane, idan ba mu gyara ta mun dawo bisa taitayin mu ba, abin zai ci kowa.
Haka da masu tukin da su jami'an tsaron.
Kowa sai ya ci shi, da ma 'yan gari.
Da ma 'yan
Tunda kana tsaya bakin titi misali, kana jiran mota, wani ya biya wa ya koro shi, ya buge To ka gani, to saboda haka su shugabanni suna ganin wannan zalunci da suke na al'umma sun ci banza.
ka. Gashi nan an shayi.
Ƙarshe abin ya zo ci al'umma, su masu ya ci su. Saka muna kiran su ne kamar magana mu ta ba, su dawo kowa ya bi doka da oda, ɗan ƙasa a daidaita adalci, ba babba ba ƙarami. Hatta yawo da sarin ɗin nan da suke shugabanni ai zalunci ne.
Gaskiya ne.
Zan ƙetare titi in ce sam a Dubai da ƙetare titi haka a guje, sai wasu fararen fata suke mana dariya. Na sa dogon kaya da gari irin naka nan. Sai yaron ya ce ma, "Alhaji, dariya fa suke maka." Na ce, "Me ka wani ka ƙetare titi a guje?" Na ce, "To al'adar ƙasar mu ne." Ya ce, "To nan ko sarkin Dubai ne ya zo nan sai ya tsaya traffic, sarkin ƙasar." Ya ce ai doka ake bi.
ba wani Na.
Kusan ba sa ma yawo da sani, ba yin hon a garin.
Ba hon.
Kuma shugaba ba yawo da kwamboyi, ko da kwamboyi yawo ba jiniya ba waye, saboda kai da sabis mutane.
Na gane.
To sai mun koma irin za mu zauna lafiya.
Amma akwai yiwuwar za a koma din?
To Allah ka mana shugaba jajirtacce wanda zai zo ya yi ba sani ba sabo, ya hana kansa, ya hana sauran 'yan ƙasa. Don abin da yake faruwa, su shugabannin duk doka talakawa suke ɗora su bi, su kuma suna da shafafu ne da mai, suna da immunity. Wannan dokar da aka ce suna da immunity a kotu, suna da immunity a tuka mota, suna da immunity a cin kuɗin talakawa, suna da immunity a komai. To idan shugaba ko ba ya kiyaye doka, to fa talaka shi ba zai kiyaye ba.
Gaskiya ne.
To wajibi ne ya zama to su da suke jagorancin al'umma su soma kiyaye doka, su zama mutanen kirki, sai al'umma su koyi da su. Ba dama gidanka ka zama lalatacce kuma 'ya'yanka da iyalinka da mabiyanka su zama mutanen kirki, zai wahala. To su shugabanni su ne madubi da al'umma suke kallo. To sun zama batattun mutane, lalatattu, to ta ina kuma za a gyara ƙasa?
Gaskiya da wahala.
To muna addu'a Allah taimake su su dawo bisa kan hanya ta ƙwarai, kuma duk ɗan ƙasa shi ma ya koyi da su.
Mu duba rigimar majalisar jihar Legas. A ita wannan Marinda da aka naɗa ta, ta samu tirsasawa na cewa dole sai ta rubuta murabus, ta sauka daga kan wannan Ta speaker, eh.
Ta speaker kenan.
Sannan shi kuma tsigaggen, wato Obasa, yana ta shirya shi yake kitsa waɗannan duka rigingimu, wadda dai ta kai jiya an ba hamata iska har aka rufe ita wannan majalisa, yayin da ake zargin DSS sun je sun yi rashin mutunci a zauren majalisar da makamantansu. To wannan rigima har ma na ga Atiku Abubakar ya yi ya caccaki gwamnatin tarayya ma, shi yake ɗora laifin ƙyale irin waɗannan abubuwa suna faruwa a siyasance. Kai ya ka kalli rigimar wannan majalisa ta jiha, wanda mu a arewa ba a saba ganin majalisu suna irin wannan dambarwa na wuce kima haka ba?
To a ƙara maganar gaskiya, duk na ga muku siyasa su ce ta mutanen kudu. Su fa siyasa su ba sani ba sabo, akan biyan buƙatar su komi ma a yi, ko za a zub da rai ko za a asarar dukiya ba Wato wannan tarbiyyar su ce.
duk ba damuwa.
Kuma maganar gaskiya, zargin da shi Atiku Abubakar yayi, buri ya kama da mutum. Ana zargin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da interest akan wannan tsohon speaker da aka cire shi, ya ce a maida shi. Jaridu sun buga.
Amma zargi ne.
Eh, to ai dama shi duk abin da baka gani ba, zargi da ma dama aka ce jaridu sun buga, kuma kafafen watsa labarai da kuma manyan mutane irin wannan suna faɗa, ai kaga buri ya kama da mutum. Saboda ina kira da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da kuma kusantansa wanda suke aiki da shi da fadawansa da shamiyansa, su ba shi shawara. Shi uban kasa ne, uban al'umma ne. Duk wani abu na fitina ya cire ransa, ya yi abin da al'umma suke so, muddin bai saba doka da oda ba. Musamman kurinsa da barazanarsa da komi, Lagos ɗin nan ce ita ce mahaifarsa, kuma Lagos ɗin nan da ita ya taka tsani yau har ya hau kujerar mulkin Najeriya. Idan rigimar Lagos ɗin nan ta soma, to fa muna masa albishir, muna ja masa kunne, wannan rigima ce ta cinye shi. Dama kowa ya gani a wannan zaɓe bai ci Lagos ba, Peter Obi ne ya ci.
To amma aka yi
To kuma yanzu a 'ya'yansa ba a 'ya'yansa, 'yan jam'iyyarsa Mabiyansa wanda yake amfani da su, karnukan farautansa za a ce, ko kalmar ta tsauri ban sani ba.
A mu je Karnukan farauta ko,
Karnukan farautansa suna kashe junansu, shi yana uba bai hana ba, to fa yaƙin zai ci shi. Na farko, siyasar Lagos din za ta bar hannunsa. Na biyu, zai ga kaskanci a siyasa domin gidanka ya fashe. To kuma sauran abokan hamayyarsa da makiyansa na arewa da na kudu maso kudu da kudu maso kudu da kudu maso gabar, to za su ƙara ƙarfin da za su kai shi ƙasa a siyasa. Sai aka yi wa kansa ƙiyamar laili, ya zauna ya zama shugaba, kar ya taking wani side, ya zaɓa musu abin da suke ga ya dace domin jihar Lagos ta zauna lafiya, domin Lagos ba ta zauna lafiya ba, wani sahi na Najeriya bai zauna lafiya. Kuma ita Lagos fa jiha ce mai kamar ƙasa, wato koyi ake da ita.
Gaskiya ce.
Idan aka samu wani abu na matsala, to zai affect na sauran jihohi, za su yi koyi da ita. Kafin shekara ta 2027, Allah ne sai inda rigima za ta tsaya. Saboda haka muna kira gare su, in dai har da yawunsu zargin da ake musu, to su zauna su karatun ta natsu, su gaya masa gaskiya. Harkar rayukan jama'a ya girmi siyasa, ya girmi kabilanci, ya girmi son kuɗi, tunda gwamnati wacce ake mata zargin suna amfani da kujerunsu ne suna gina kansu da su da iyalansu. To duk da dai zargi ne, to wajibi ne kuma bari ya kama da mutum mafi an kaga mutum yana do or die affairs, akwai wani interest na kashin kansa ne mafi yawan shugaba.
Mu je Ba na jama'a ba.
In interest ɗin jama'a ne, ba a kai wannan kadamin. In ya ja ya ja ya ga jama'a saki sakar musu yake. To amma buƙatar kai ce, to kaga sai a ci gaba, ko me zai faru ya faru, su wannan abu da suke da buƙata sai an yi.
Sai a ci gaba. Ha, to
Kuma da ƙarshe zaka ga buƙata ce ta dukiya da ake amfana ta ake ci da gumin talakawa.
To Allah ya
Muna fata Allah ba su iko su gyara.
To amin. A ƙarshe mu kalli wannan gargaɗi ko doka da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na Najeriya ya ba 'yan sanda cewa su daina bayyana masu laifi ga al'umma kamar yadda ake yi sunanka, laifin da kai da mutum ya faɗa da bakinsa. Kamar wasu suna ganin cewa irin wannan salo yana taimakawa ƙwarai da gaske. Mafarko za a kunyata mutum ga idon duniya, watakila ma satar nan gaba ya daina ta, kamar yadda da 'yan bangan mu ke yin takarawa barawo.
To na bi kasuwa kasuwa da shi.
ana Bi kasuwa kasuwa.
Wani ma sai dai bar garin.
Yau wato irin waɗannan abubuwan suna taimakawa mai laifi, amma shi wannan wato ministan shari'a ya ce a daina wannan, sai dai a kai kotu kawai a yi shari'a a wuce. Kai ya kake ganin wannan?
To a hakikanin gaskiya, tun da lokacin demokuraɗiyya ne, ni a ra'ayina wannan bayyanawar ni na goyon bayansa. To amma tun da shi masanin shari'a ne, ban sani ba ko a doka bata ba da wannan dama na bayyana mai laifi ba har sai kotu ta tabbatar da laifinsa.
To amma kuma 'yan sanda suke yi, za a ce shekaru da yawa 'yan sanda akan kuskure suke
Eh, to ai zai yiwu, domin Najeriya ka san halinta, mafi yawan abubuwan da ake ba bisa doka ba da yawa, amma ya zama al'ada na harkar jami'an tsaro da suke yi. A yanzu ba an hana duk Road safety din da kake magana da biya wasu bi mutum a guje ba, amma ai suna yi saboda al'adar su ne ya zama haka.
Haka ne.
Al'ada ne an kan ɓarawo a bige shi kafin a kai shi hannun jami'an tsaro, har duk an hana, doka kuma bata yadda ba, tunda zargi ne ta wani sharri ma aka masa, ba ɓarawon ba ne, amma kuma ana yi. To akwai abubuwan da ya zama al'ada ne na 'yan Najeriya ko al'ada ne na mutanenmu wanda suke, wanda kuma doka ta ƙasa ko doka ta addini ko doka ta zamantakewa bata yadda ba, kuma ana yi. To muna fata idan har doka ta ba da damar a yi wannan abu, shi minista ya janye wannan magana ta shi. In kuma doka dama bata ba da ba, to shikenan, sai su jami'an tsaro su bi dokar kundin mulkin ƙasa, tunda shi lauya ne masanin shari'a, ba mu san dogaransa ba.
Sai a riƙa gabatarwa a kotu salin alon. To To Allah ya kyauta.
Wannan shi ne.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Sabo Imam Gashuwa, wanda ya taimaka mana a wannan safiya inda muka ji kaɗan daga cikin labaran da muka karanto. Amma kafin mu buɗe layukan waya don baku damar shigowa kamar yadda muka yi alkawari, za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora, sai ku shirya tsaf. Idan muka dawo za mu fara amsa kiraye-kirayen ku kai tsaye. A dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka bayyana, lokacin ku ne da za ku bugo ku shigo cikin shirin kai tsaye don ku ba da taku gudunmawa. To a Sabo Imam, barkanmu da dawowa.
To barka ka ne.
Ga kira na farko kuma akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
Muna jin ka.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari, Umar Gombe.
To Oga Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
Yawwa, barka da ƙoƙari. Ina bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka, da fatan kun
To barka ka dai.
Yana amsawa, yana amsawa.
Masha Allah, wata kan lallai abin da kuka tattauna akan shi yana da muhimmanci, amma ni abin gaskiya sana'ar Bahaushe a yanzu ta zama sana'a ce wadda yake ni ban san ba ni yanzu a cikin kowane kabila za ka ga akwai irin sana'o'in da suka ainihin girmama da shi da sauransu, amma wani wai shi Bahaushe wace sana'a ce ya tambaya da ita kuma ya suna da ita wadda yake jikon shi, inda an ga Bahaushe na yin wannan sana'a banda yankan kumba ko gyaran kwata ko wani abu ya ce
Sai dai fawa gaskiya, fawa ɗin nan ita kusan ko ina ka ganta yawanci Bahaushe ke yin ta, amma baya ga wannan.
To ai ita kanta fawa ɗin yanzu in ka je kuɗin yanzu, fawa ɗin in ka je kuɗin yanzu su suke nema su rirriƙe wa'annan ayyukan.
Inyamurai ma suna yin fawa.
Da tukin trailer da canji duk sana'a Bahaushe ce. Da wanzanci.
In ka zo Kano za ga Inyamurai suna yin wannan sana'a, sun shige ta, sun gano alherin da ke cikin ta. To ni abin da nake ga hankalin mu na Hausawa, ya kamata a ce akwai sana'ar da Bahaushe za a ce lalle in an ga wannan sana'a ce ta Bahaushe ce, kamar yadda an ga Inyamuri ko Ibo ko wani yare haka za a ce ya girmama da wannan sana'a, wannan sana'a ce. Yanzu ka ɗauki kayan sana'a, kayan mota gabaki ɗaya, inda aka ce yau ranar Lahadi ne, to sai dai ka zo ka ce neman abubuwan mu gabaki ɗaya, noti wannan kake nema gabaki ɗaya a cikin birni wannan ma na Katsina ma sai ka nemi noti wannan ma ka rasa shi. Ka gani? To menene amfanin irin wannan batirin ka na mota wannan? Su ma duk sun an duk Inyamurai sun an shi wa'annan sana'o'in gabaki ɗaya, batirin
Gaskiya ranar Lahadi kan in motar ka ta lalace fa to sai dai
ba ka samu wa'annan kayayyakin ba. To kaga ƙalubale ne, kuma sana'a ce mai amfani ko mai riba, amma mu Hausawan mu duk inda za a zo a samu kuɗi lokaci guda dandanan dandanan a ce ko kuma a saci kuɗi, ina ganin gaskiya mun fi kwari a nan gun gaskiya. Allah dai ya kawo mana sauƙi.
To Allahumma amin.
Mun ce mu ma ainihin talakawa mu su farka, su farka akan baccin da suke, don wannan bacci suke yi. Inyamurai ba sa raina sana'a, duk kowane yare bai raina sana'a. Kaga hatta in za su yi wasu sana'o'in kunya suke ji, sai sun fita sun je can wani gurin za su yi wani sana'a. To kaga wannan shi ma wannan mutuwar zuciya ne. Allah ya kawo shugabanni na gari, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi.
To muna godiya Oga Habu mai kantin sauƙi Dabai a jihar Katsina. Kaji sharhin nasa akan maganar sana'o'in da Bahaushe ke yi wanda muka zayyano galibi, ko da yake Sabo Imam ya ce gudun wato kaskanci ne da mutum ke yi tunda babu sana'o'in a arewa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah, da wa muke tare?
Salihu Faruk.
Salihu Faruk daga ina?
Anchau local government.
Eh, daga ina? Wato ka daina sauraron mu a akwatin talabijin, ka ji mu kawai ta wayar da kake kira.
To, madalla, madalla.
To bismillah, muna jin ka.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
To barka ka dai.
Eh, daga ina kace?
Fatan yadda ya zo lafiya Allah koma da shi gida lafiya.
Amin, ina godiya.
Amin.
Masha Allah. Na kira ne muku fatan alkhairi.
To muna godiya, ya ce Faruk, duk da dai ban ji daga inda ya fito ba, amma ya ce fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, barka da shigowa.
Wa alaikum salam. Kuna ji na?
Eh, muna jin ki Hajiya. Wa alaikum salam.
Yawwa, Malam Umar, da kuke a gida?
Lafiya Hajiya, ya Katsina?
Alhamdulillah, wato na aiko ina kake dole ka gode ma Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu da Allah dan Annabi, ko da yake dai ban san me kuka tattauna a kai ba, saboda yanzu yanzu na aka maido mu.
To an dawo da 'yan arewa 114 daga jihar Ondo a wannan rundunar nan ta 'yan banga na jihar Amotekun. Me ya ra'ayinki kan wannan?
To ai wannan Najeriya wa Malam Umar, duk abin da za ka ce ko za ka faɗi ko wani zai faɗi ko wa ma zai yi faɗi.
Sai dai kawai mu saurari Allah. Iyaka abin da za mu kenan, mu saurari Allah. Kuma ma ban ma gabatar da sunana ba, Hajiya Sanarwar mutu ce daga Katsina.
To Hajiya Salamatu.
Yanzu babban abin da ya yi damu mu rashin wuta. Kaga ga watan rahama ya taho, watan azumi, ko kiran sallah muna son mu ci mu bi sallah, amma ba wuta. Abin da ya yi damu mu kenan. Dan Allah dan Annabi, muna neman a yi mamu arziki da wannan wuta da za a ga haske, da za a yi ibada cikin natsuwa. Ga zahi, muna buƙatar 'yan fanka da ke su. Muna kira ga gwamnatin jihar Katsina ko ma ga gwamnatin Najeriya su taimaka mamu da wannan wutai cikin watan azumi. Ku huta lafiya. Ai Najeriya duk abin da za ka ce, ai mun riga mun hiɗi fintin wannan, ta riga ta wuce, sai dai kawai a yi haƙuri a tafi da rayuwar yadda take.
To Hajiya, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taki kuma
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu ga bayan gwamnatin lafiya.
Amin, amin. Kin yi magana kan gaba dan ana gab da kama azumi kuma batun
To ai batun wuta ma muke ma samu wutar lokaci lokaci. Abin da muke so kenan, muna gab da kama, ana gab da kama azumi. To idan ba wutan nan ana markaɗe, komi dai na ibada ana yi da wutan nan. Muna roƙo ga gwamnatin jihar Katsina da ta Najeriya baki ɗaya, tunda duk musulmi ta shafa. Don Allah don Allah da a riƙa ban mana wutan nan.
To Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ita ma mu amfana da ita, ko haske mu gani.
To
yadda za mu tashi mu sahur, yadda za mu yi mu da baki, don Allah a taimaka a yi mana wannan.
Insha Allah, wannan kira naki Hajiya, ina jin ya kai ga Allah ya sa sako ya isa, Assalamu alaikum.
Allah sa sako ya isa wurin masu nauyin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka da shigowa.
Barka ka dai, Kaftan TV.
Na'am, daga ina?
Suna?
Suna Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
Daga
A'a, Bodinga, to Bodinga ba na ɗaukan muryar taka yanzu.
Na Shehu dan gaskiya an kai ku, muna gaisuwa.
To bismillah.
Kokari da ayyuka da ƙoƙarin yaɗa labaran jaridodi.
To Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
To Allah shi jagora.
Amin.
To amin, amin.
Masha Allah. Ya ƙasar take ciki?
Kai ma ba ka da wutan ne irin na Hajiya Salamatu?
Ba mu da wuta, Allah, yau kusan satin mu guda ba mu da wuta.
To ka yi magana akan wutar kawai, tunda ba sai mun gaya ma wasu daga cikin abubuwan da muka.
Eh, to maudu'in ku yana cikin tsarin wutar yau ko bai ciki?
A Babu gaskiya, babu a ciki, wai tunda baka saurare mu ba ko baka samu damar ba.
Ya labarin Sokoto, tsaro ya samu ko?
Eh.
Yawa, to tambayar da Sabo Gashuwa ke yi, tsaro ya samu yanzu a Sokoto?
Ya kyautatu?
Ya kyautatu wai tsaro a ƙasa ta Najeriya?
A'a, a Sokoto.
A Sokoto ne wajen ku.
muke magana.
Eh to tsaro ba a cewa ya kyautatu, ba a cewa bai kyautatu ba, saboda su jami'an tsaron ala kulli halin idan ba a yi tsaye ana gode musu ba kuma ne musu addu'a, ana nuna ƙoƙarin da suka yi, to abin kamar yana kare musu gwiwa.
Gaskiya ne.
Amma har yanzu ba a bar ɗaukar jama'a ba, har yanzu ba a ba ansa kuɗin fansa ba, har yanzu ba a bar kawo ma mutane hare-haren da aka kawo musu ba, ainihin garuruwan da abin da ya shahi irin Isa da irin makamantan Sabon Birni da irin na 'yan Katsala ko irin Zamfara Maru, har yanzu suna cikin waɗannan fitinun.
Allah ka mana
Don ko jiya ina ji ga labarai wani ya ce sun biya kuɗin fansa kusan miliyan 60 amma ba su zamna lahiya ba, an kwashe mai ɗiya da yara nan gehen Zamfara. To kaga wanga abu sai dai mu ce Ubangiji Allah shi kawo muna ɗauki cikin sarki ne da ƙarfin milki ne da matsayi farko bai da ƙarshe ga milki ne.
Amin. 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 Amin.
Allah ya cece mu shi a gaje mu.
Amin.
Na gode Kaftan TV da zama lafiya, Allah shi muku jagora.
To muna godiya Bodinga.
Sunana Lawal Abakar Bodinga.
To Lawal Abubakar Bodinga, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Daga Sokoto na.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello.
Alaikum salam.
Yawa, muna jinka.
Mu.
Eh, lafiya lau.
Ya ƙoƙari.
Buhari kuma?
Ya ƙoƙari, ya ƙoƙari.
Oh, ya ƙoƙari.
Oh, ƙoƙari kake cewa.
To, alhamdulillah, mun gode.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Don Allah ne da magana sosai.
To da wa muke tare?
Daga wani gari, sunanka?
Eh, a Gombe, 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 Gombe ne.
Oh, daga Gombe. Okay, daga Gombe kake. To me sunan?
Sunana Alhaji Abdulrazak Ajibola.
To Abdulrazak Ajibola.
To bismillah, watakila ko me zaka ce akan yadda jihar Ondo?
Muna godiya.
Akan mutane wanda suka dawo da shi daga Ondo zuwa nan. Shi ne nake son yi magana.
Yawa, to ka yi mana magana akan wannan.
To Allah na roƙe ku, na roƙe ku, na roƙe ku, don Allah ku yi hankuri da magana ma. Ka gani abin da ya sa aka dawo da mutanen nan?
Eh.
Yanzu baka ji yanzu wani ya faɗa ya ji an biya miliyan sai ba.
Eh, miliyan 60.
Yauwa, iri wannan abu yake faruwa yanzu a Ondo.
Na'am.
To mutane wanda kaga suna dawo da su nan, wallahi da su laifi ne. Babban laifi, da su babban laifi ne.
Da su ake shirin yin garkuwa da mutane a can.
Shi ana garkuwa da mutane a wurin yayi ba ku ji labari ba?
Ba mu ji ba to.
Wallahi da lai ana garkuwa da mutane. Duba, wallahi ka ga ina roƙo ku wallahi ka ku kawo, ka ku ga an yi wadansu mutane a be mu ku so mana fada da juna. Wallahi mutane ne ba su da daɗi a can yanzu. Wallahi ba ta wurin mu.
Allah ya
Ni nan ma ina zuwa gida a gwamnati da yanzu su ba wallahi na je gida hankali ana nan ba da mutane mun na arewa wanda suka yi wurin mu ali wanda suka kakawa.
To kaji Sabo Imam.
Kada ku yarda, kada ku yarda, Allah zai kiyaye mu. Kada ku yarda, kada ku gida wani in ba mu ba an yi abu mummuna ba, mutane mun na yarda da su sai su yi su kashe junan su, Yoruba su Yoruba su kashe junan su, su ba wanda ba su ba ku.
To Allah ya kyauta. Muna godiya Alhaji.
Tsakanin da Allah na ji.
Yana da kyau wani labari da muka ji kuma.
Kuma na zuwa gida.
Na'am.
An yi wanda mutane mu na arewa suka yi a wuri mu yanzu. Wallahi ya zama kaga a gurin mu na can ya zama dole ne.
Haka ne.
Saboda ni wallahi ina zuwa gida ina ga abin da kuma aka yi. Wallahi tallahi ba ina fahari ba, abin da wani zai yi a can, wallahi mun yi ba ya yi a nan. Ta ƙone jima a yi kaza kaza da jima wallahi.
Kai daga jihar Ondo kake ne?
Jama'a kada ku taba shi, kada ku taba shi, haka suke yi.
Haka.
Kai daga jihar Ondo kake ko ina a ƙasar Yarbawa?
Ta biyo da wannan magana.
To ina jin Alhaji Abdulrazak, baka ji wannan tambayar ba.
Yana maka tambaya ne, Abdulrazak.
Kai daga wace jiha kake a ƙasar Yarbawa?
A ni Ogbomoso nake.
O, Ogbomoso.
Oyo ne.
Oyo kenan ko?
To na ji Ogbomoso a nan. Na ga abin da wani Hausawa ya yi. Wallahi da mun ne muka yi ta nan. Wallahi da na ji a ƙone mato a ƙone mu.
Haka ne.
A ranar ya bi wani wuri. Mutane suka ce he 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 he, to sai shiga cikin mato bai ne sai doki a da. Wallahi sai
To muna godiya Alhaji Abdulrazak, akwai mutane da yawa akan layi. Mun ji wannan sako kuma bakonmu zai yi sharhi akan wannan. To muna godiya sosai, muna godiya Abdulrazak daga jihar Gombe, kuma dan asalin Ogbomoso, ina jin kace a jihar Oyo ne ko? Ogbomoso. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, muna jinka.
Alaikum salam.
To muna jinka, bismillah, bismillah.
Alaikum salam.
To ina ga kamar bai jin mu, bari mu je ga wani.
Ya buɗe tibin ne yana shiga.
Yawa, ya buɗe yana jin mu.
Mutane su ringa kashe.
Assalamu alaikum.
Su rage da bolin ɗin talabijin ɗinsu.
Da wa muke tare?
Alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare?
Kuna magana da Adaru Kero daga Adamawa State.
To bismillah, muna jinka.
Kuna magana da Adaru Kero daga Adamawa State.
Adaro Kero daga Adamawa.
Ina muku fata alheri ne.
To muna
To kana ji daga TV ka, wato ka rage karan TV ka sai ka je mu daga wayar da Yawa, bismillah.
Ina muku fata alheri.
Ba ka da tambaya ko wani gudunmawa da zaka ba da?
To shi ma wannan ina ganin Fatan alkhairi ne, kuma yana jin mu daga TV sa, da haka muryoyin suna sake dawo mana.
Yana fatan alkhairi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, to muna jin ka, bismillah.
Kana magana da Hussein Ibrahim Yaro.
Daga ina?
Husaini Ibrahim Yaro daga ina?
Cross River.
Daga Cross River. To bismillah, muna jin ka.
Yawwa, na ji wani mai sharhin daga Ogbomoso ko Ondo.
Eh, haka.
Yana magana wai an dawo da mutane arewa saboda a can din ana samun matsala na tsaro.
Eh, haka ya ce.
Wato nan ya ɗora zargin a bisa 'yan arewa ne suke aikata wannan aiki na ta'addanci.
Wannan shine tabbas shine Kusan haka yake nufi.
Kusan haka ya ce.
In haka ne manufarsa, yana nufin cewa 'yan kudanci da suke zama a arewa su ma za a dawo da su ne, saboda mu ma muna tsoron ko su suke sababa mana.
To, abin da ake jin tsoron kenan, kana samun rarrabuwar kawuna akan harkar siyasa ta shiga harkar tsaro.
Ba ta dace ba sun san.
Shine ni ma tsoron da muke ji kenan, yasa ni a ra'ayina ma bana goyon bayan ɗan sandan jiha da za a siyasantar da harkar tsaro. Yes.
Maganar sannan ba ta dace ba. In haka ne, a to yanzu misali 'yan Katsina, 'yan Zamfara, 'yan Kebbi da nan wajejen Benue su ma da ake fama da irin waɗannan abubuwan, cewa za a yi wa'yanda ba 'yan ƙasa ne suke janyo wa'yannan abubuwan ba.
Su ma a maida su inda suka fito.
Su ma a maida kowa kenan.
To kaga daga nan ƙasa an samu rarrabuwar kawuna, Najeriya za ta wargaje kenan.
An samu rabuwar kawuna gaskiya.
Tsoron da muke ji kenan, duk fashin bakin da muke kenan.
Idan gwamnati za ta fito ta yi magana, ta fito ta yi magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To.
Wannan shine shawara ta.
To, yayi kyau.
Shine abin da nake kallo.
To, muna godiya za
Gwamnatin Katsina, gwamnatin Kano, gwamnatin Arewa su fito su yi magana, su nema mana 'yancin zama a kudanci.
Gaskiya ne.
In ba haka aka yi ba, kowa zai koma gidansa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba mu. Ina ga za mu daga kira na ƙarshe saboda mu ba bakonmu damar wato sharhi waɗannan Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Kuna magana da Maula Abdulsalam daga Potiskum, Yobe State.
Maula Abdulsalam daga Potiskum.
A ni magana da zan yi akan batun maganar tsaron nan ne.
Na.
Maganar tsaro da dawo da mutane da ake yi arewacin Najeriya. Na farko dai ni a mahanga irin ta, a fahimta irin tawa. A Yamurai sun fito da salo na yaƙi na Biyafara da wane ne da wane ne akan a raba ƙasa. Kuma za a yi amfani da siyasa ne ta wannan hanyar a sako wa mutane shubuha tabbatun maganar raba ƙasa.
Gaskiya ne.
Dalili ku shine yau shi dai bai rabe, kowa ya sani a ƙasar nan idan ya ga Bahaushe a kudancin a yankinsu har tsugunawa yake ya gaishe shi.
Gaskiya ne.
Saboda kyautatawa da Bahaushe yake masa da kuma kare masa mutuncinsa. To amma yanzu sai aka samu siyasa ta shiga cikin al'amura. Shi kuma tsaron ƙasa baya faruwa da gwamnati ita kaɗai. Dole sai al'umma sun shiga ciki. Duk wanda aka samu tsaro, dole sai al'umma sun shiga ciki.
Gaskiya ne.
Shekara 30 ko 40 da suka wuce, a ina muke jin labarin kidnapping? A wajen su ne.
Tabbas.
A nan ake kidnapping, a sace mutane, a biya kuɗin fansa. Mu nan arewa ba mu san shi ba.
Tabbas.
Mu arewa bai wuce shekara 10 zuwa 15 ba wannan matsalar ta shigo mana sakamakon faruwar Boko Haram. Kuma kowa ya sani a labarai ana faɗa, ana iya kama mutane sai a samu kuma 'yan kuɗin ne sun yi shigar mu, kuma 'yan kudu ne. Amma babu wani ɗan gwamna ɗan arewa ko wani shugaba ɗan arewa da ya taɓa cewa a ɗebe 'yan kudu a mai da su kudancinsu, ko a ɗebi Inyamurai ko a ɗebi Yarbawa a mai da su ƙasashensu, wai dan ana samun irin wayannan matsaloli. Sai dai in tsoro da gudun kar su mutu su sa da kansu su koma ƙasarsu, amma ba wai dan an kyamace su ba. Saboda haka ni ina jan hankalin gwamnati, idan har da gaske take, masu aiwatar da irin wayannan abun, gwamnoni ko shugabanni da suke aiwatar da irin wayannan abun, in dai ba da yawun suke ba, to ya kamata su taka musu birki. Najeriya ƙasa ce ta kowa. Sannan kuma ai Allah da yake inna arabi wasa, yace in nan bai maka daɗi ba, ka tafi wani guri, ka je can ka koma gurin.
ka koma
To saboda haka ba na Najeriya ba, ita duniyar kanta Allah ya ta dan mu 'yan adam. In baka ji daɗi ba a nan, ka koma nan. To ni ina jan hankalin gwamnati da kuma shugabanni da kuma jami'an tsaro, Masu faɗa a ji da duk wani wanda ya kamata da duk wani ɗan Najeriya.
To muna godiya da wannan gudumawa taka, ina jin kuma
wata manufa ba to mu haɗu mu ba da tsaro.
To Allah ya sa saƙon naka ya isa, wa alaikum salam, zuwa inda ya kamata. To ina ga Alhaji Sabo Gashuwa, za mu dakata da daga wayoyi, ina jin kila wannan Eh, yawa yawa, to.
Da sauran minti 6 ba. To ga masu tambaya dai na riƙe kusan mutum biyu, da shi wannan Alhaji Abdulsalam ne ko?
Abdulrazak.
Abdulrazak wanda ya kirawo daga Gombe, wanda mutumin Ogoma ne shi.
Gombe, Eh, haka.
To hakikanin gaskiya, Alhaji Abdulsalam, mun ji daɗi da ka ba da gudunmawarka, kuma mu da muke sharshe akan abubuwan da suke tafiya, kuma muna zaune nan Abuja, za mu bincika wannan labari. In har ya tabbata, to wannan mutane sun yi abun kunya, sun bata arewa suna. To amma gyara ba da su arewa za a yi ba, gurfanar da su gaban shari'a za a yi, kotu ta bincika in har da gaske da a zarta musu da hukuncin yadda doka ta ce.
In har da gaske
Duk wanda ya laifi irin wannan a gurfanar shi gaban shari'a kuma ya girba abin da ya shuka. Amma idan aka ɗauko sa kasa arewa, to kamar mutane ba su taɓa da za su nuna ƙabilanci aka musu, wariya aka musu. Kuma sannan hankalin aka ci gaba, to su ma mutanen arewa su su ma mutanen kudu su koma.
Za su fara
To har ga nan zamantakewa Najeriya ta wargaje. Duk inda kai laifi, yanzu yau na je Saudi Arabia ne laifi, Saudi Arabia ba ta da Najeriya ba. A can za ta hukunta ne.
A can za ta Kwar gaskiya ne.
Amma za ta da ni Najeriya, to ga za su cewa kabilanci ne, zargi ne, kaza ne. Ya dace wannan mutane ko da sun yi wannan laifi a kama su, hukumar 'yan sanda a gurfanar da su a kotu, kotu ta bincika ta fito da laifin su fili, kuma a yanke musu hukunci daidai da abin da suka yi. Idan hukuncin kisa ne a yi, in na ɗauri ne a yi, in na tara ne a yi, in ma na menene. To mutane ba su fassara abin da sunan kabilanci ba. Da fatan Allah ya sa su shugabanni wanda nauyin abin yake kansu su bincika kuma su yi wa duk ɗan ƙasa adalci ba tare da kabilancin addini ko na yare ko na yankin da ya fito ba. Wanda shi zai taimaka mana zamantakewar mu a Najeriya. Wanda ya bugo waya daga Kalaba, shi ko me ya ce?
Eh, ya yi countering ne cewa wannan zargi ne yake mara tushe.
Gaskiya ne.
Ya ce bai kyauta ba da
Ba za a ce mara tushe ba na, ya dace dai a bincika a ji sashishin labarin. Biri ya kama da mutum, to amma tun da ya riga ya faɗi ƙorafinsa, ya dace duk ɗan ƙasa in ya faɗi damuwarsa, su wanda nauyin abin yake kansu.
Amma ka san akwai wani lokaci da aka yi ko kwanta-kwanta ɗin nan da ake yi a duk titunan arewa duka, sai ka ji ma ba sa Hausa ba, ba Hausawa ba ne, shekaru da yawa, 50, 40 da suka wuce, amma ba a taba cewa za a kwashi inyamurai a maida
Gaskiya ne. Gaskiya ne. sai a gudanar da su a jihar da suka yi. Dama doka yadda ka keta doka, ai anan za a yi. Duk mai mutane suke kaiwa ƙwaya ƙasashen Asia irin na su China, India, ai can ake hukunta su, su abu Singapore kuma kashe su ake, su Saudi Arabia, su Iran, tunda suna dokar kisa.
Duk can ake hukunta
Ko Najeriya ba ta sai magana ba, wace dan ta kai ƙwaya. To haka ya dace a hukunta su a can, ba a dawo da su ba. Wannan shi ya dace a yi. Kuma magana kabilanci a Najeriya, kan mai yaudar kanmu. Ni victim ne na wannan. Na taba zuwa Enugu. Ana tsakanin Christmas da New Year, ƙasa ana ƙarancin motoci masu zuwa he masu tafiya.
Eh, haka lalle.
Sai na ce bari in bar Enugu cikin garin tafi Ninth Mile, irin kamar daga nan ce tafi Mararraban hau moto, saboda kan hanya ne masu zuwa da suka south south. Na aka tare ni da biya haraji. A wannan lokacin ban taɓa biyan haraji ba, aka ce min ni dan Najeriya, dan arewa ne, sai na sa gari.
Ka sa irin waɗannan.
Eh, amma idan na je dogon kaya kaftani. Amma idan na je Saudi Arabia na sa babbar riga, Balarabe gashe ne yake, saboda na saka identity na. Duk ƙasar da na je Ni duk ƙasar da na je ta bature ba na sa kayan al'ada, in dai ba ƙasa bace mai sanyi.
Turai ma.
Kayan al'ada ta nake sawa. A Najeriya na sa ƙananan kaya, amma na fita ba na yi, saboda ga dalilin da zan ɓoye identity na ba.
Babu.
To amma fa yanzu da ka haura Lakwaja ko ka haura Makodi, in kana son zaman lafiya, in kana dan ado, dole ka sai jeans da T-shirt.
To ka
Wata na je Port Harcourt, aboki ne shiga da ni kanti, ya sa facing cap da jeans da T-shirt.
In dai kana son ka zauna lafiya.
Ya ce nan ƙasar ba arewa ba ce, sai su latsa mu, akwai 'yan iskan gari. Dole in dai na aski, na gyara kaina, na sa facing cap, ni ma na wani kudu. To kaga wani sentiment ne na kabilanci, an tilasta mu abin da ban yi niyya ba, wanda su ba haka muke bisa arewa ba. In ka fita Abuja nan, zaka ci a kudu kake, da ke su ma 'ya'yan yan boko da irin kayan suke sa, matan ma ba rufe cikin suke ba, tsilli tsilli wa kowa da su, su nuna tsirraicin su, wanda kuma wa idim da al'adu ya hana.
Ya hana.
Amma mun yadda suna da 'yanci, 'yan ƙasa ne su. To su da me ba su mana ba? Yanzu ni na je da minista, muka je lokacin gwamnatin Buhari, state minister, muka je wani Thanksgiving a Umuahia, aka sauke mu a Imo, muka hau moto, muka convoy da minista da jami'an tsaro, amma nuna ma ake suna hey na malam.
Eh, ga Bahaushe, saboda muna tare da zanna bukar da abin da sauran da dogon kaya.
A ƙasar ka?
A ƙasar mu. Barin ga maka, na fi sakewa a Nijar ko a Chadi ko a Kamaru fiye da ina South South ko na South East ko na Lagos.
Har Lagos in ma?
Har Lagos ɗin. Ni a Lagos in naje ina sauka a Falomo, wani bariki nan kusa da ofis ɗin Dangote nan tsakanin Victoria Island da Ikoyi. Ranar Juma'a na sa babban riga, kullum zan shiga gidan sai an investigation.
Sai an caje ka.
Eh, sai an dai min tambaya gurin wa zaka je. A gidan major ɗin soja nake sauka a lokacin, amma dole sa ƙananan kaya irin nasu, ko me zai shiga da shi ba a binciken sa ba. Kabilanci ba ne.
Subhanallah. To Allah ya kyauta.
Saboda kabilancin na akwai shi. Mu ga kan mu gaskiya.
Gaskiya.
Amma layin adalci ba za mu goyi bayan dan arewa ko Bahaushe ya yi laifi mu ce bai yi ba, amma kabilanci akai shi, kuma wannan kabilancin shi zai wargaza Najeriya ba gyara shi ba.
Allah ya kyauta.
Muna fatan shugabanni su gyara shi, dan yaƙin ya zo su zai so mace kafin mu.
Gaskiya ne.
Dan su suka tara dukiyar al'umma, su suke yin mulki. In ƙasar ta wargaje, to me za su mulka? Amma kabilanci akwai shi a Najeriya, wanda kuma yana da ƙarfi, wanda kuma shugabannin su suke assasa shi da niyyar su raba kan al'umma su yi mulki.
To Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya. A madadin bakon namu, wato Sabo Imam Gashuwa, wanda ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A madadin kuku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka bada taku gudumawa. A madadin Jackson wanda ya sada mu da ku da kuma Obed wanda ya naɗi shirin. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wani lafiya, da fatan kuma gobe a daidai wannan gaba za mu sake haɗuwa don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mu wani lafiya, ma'asala.